بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا اللهدي 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan Afril, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2022. Ga mu a wannan masallaci da aka fi sani da Masjidu Anas bin Malik domin tafsiri na Ramadan da aka saba gudanarwa shekara irin wannan. Alhamdulillah, jiya a cikin karatuttukanmu mun fara wasu ayoyi a Suratu Ahzab, wanda dama a nan muka kwana a shekarar da ta gabata, tun daga faɗin Ubangiji ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. A munasabar wannan karatu da aka yi a jiya, lokaci bai ba da an duba tambayoyi ba, wata baiwar Allah ta turo tambaya ta waya, wanda na rubuta tambayar a takarda domin in amsa tattare da karatun da ya gabata a jiya. Mai tambayar tana cewa, malam, nakan ga waɗansu sukan yi zikiri, wato sukan ambaci Allah, suna ɗaga murya, suna ɗaga murya suna zikiri, kuma suna taruwa wuri ɗaya su adadi da yawa, ko dai a masallaci ko a wani matattara. Shin hakan ya dace da shari'a ko bai dace da shari'a ba? To alhamdulillah, a jiya cikin karatuttukanmu mun ce zikiri ibada ne, domin Allah ne ya umarni a yi. Shi kuma idan Ubangiji ta'ala ya umarni a yi abu, Tunda ba shi ne zai zo kai tsaye tsakanin shi da mu ya koya mana yadda za mu yi ba, yakan turo 'yan aike ne. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Yakan turo 'yan saƙo don su yi bayanin yadda za a yi bautar, su faɗi yadda za a yi, irin lokacin da za a yi, irin salon da za a yi. In mai adadi ne sai sun faɗi adadin, in mai yanayi ne sai sun siffanta yanayin. To zikiri ma ibada ce wadda Ubangiji ta'ala ya saukar kuma ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alhakin ya koya ma al'umma yadda za yi. Tambayan mai tambaya, irin wannan yanayi da salo da ake wajen zikiri bai halatta ba. Allah ta'ala bai ce kai ta daga murya ba a yayin ambatonsa, bai yadda ba. Ayoyin Alƙur'ani na daga cikinsu suna cewa wadhkur nafsaka fi nafsika wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawl. Ka ambaci Ubangijinka cikin ranka, tadarruan, kana mai kankantar da kai, wa khifatan, kana mai cike da tsoron Ubangiji, wa duna al-jahri min al-qawl, ba tare da kana bayyanar da zance kana daga murya ba, bil ghuduwi wal asal, kai haka da safiya, kai haka da maraice, wala takun min al-ghafilin, kar ka tsinci kanka, kar ka jefa kanka cikin bayi rafkanannu wanda ba sa ambaton Allah. Wata aya ta ce ud'u rabbakum tadarruan wa khifa ko wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku ambaci Ubangijinku kuna masu kankantar da kai, kuma ku ambace shi a ɓoye cikin sirri, Allah baya son masu ƙetare iyaka. Ayoyin nan in ka duba sun ambaci wata kalma, shine ana buƙatar kankantar da kai a yayin ambaton Allah, domin ka san da wa kake magana, ka san da wa kake ganawa, ka san da wa kake hulɗa. Ya wuce wasa, dole a samu kankantar da kai, a samu natsuwa, a samu tattara hankali wuri guda, sannan a samu kuma ɓoyewa da sauke murya, domin wanda kake kira ba sai ka ɗaga murya zai ji ka ba, ko baka ɗaga murya ba zai mai zai ji ka. Shi baya son a ƙetare iyaka cikin bauta. Wannan yasa hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, hadisin Abu Musa al-Ash'ari yana nan cikin Bukhari, Annabi yana tafiya tare da sahabbai, za a tafi wani yaki. Ana cikin tafiyan nan faja'ala an-nas yajharuna bit-takbir, sai sahabbai suka dinga daga murya, suna kabarbari, suna ambaton Allah cikin daga murya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji su. Take nan Annabi sai ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa makawunan, kar ku daga hankalinku wajen kiran Allah. Innakum la tad'una asamma wala ghaiba, wanda kuke kira ba kurma ba ne, wanda kuke kira ba baya nan ba ne. Innakum tad'una sami'an qariban, kuna kiran wanda yana jinku kuma yana kusa da ku, wa huwa ma'akum, kuma yana me tare da ku. Kaga a nan Annabi ya hana sahabbai su ta daga murya a yayin kiran wa Allah ta'ala. Ana so a dinga sauke murya a yayin kiran Ubangiji ta'ala. Akwai hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala ya kara masa yarda. Wata rana ya fito shi Abdullahi dan Mas'ud, sai ya iske wasu mutane a masallaci, yuhalliluna wa yusalluna ala annabi sallallahu alaihi wasallama jahra, suna ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, kuma suna salati ga Annabi, suna daga murya, suna ta daga murya a cikin masallaci. Take nan sai ya fitar da su daga masallacin, ya ce ku fita. Wa qala lahum, sai ya ce musu, ma arakum illa mubtadi'in, ni ina ganin ku ba komai ba ne face yan bid'a, ku ɗin nan yan bid'a ne. Me yasa ya ce musu yan bid'a? Sun zo da abin da babu shi a cikin me, babu shi a cikin addini, ma anzalallahu biha min sultan. To da wannan tambayan mai tambayan yayi harshe, shin shikenan babu wani ambaton Allah da za a buɗe murya a faɗi? Babu. Koko akwai wani ana iya buɗe muryan wani ba za a buɗe ba? Na'am, addinin Musulunci shike zuwa da tsarin yadda za a bauta ma Allah. Akwai zikirori da Allah ya yarda in za a kira shi a daga murya a wurin, akwai kuma wanda ba a ɗagawa. Akwai wanda ɗagawan ma wajibi ne a ɗaga a wurin. Na daga cikin wanda wajibi ne a ɗaga murya a kira Allah a wurin, kiran sallah, shine al'adhan. Me hikiman? Saboda sanarwa ne.
Gaya ma jama'a ne lokacin sallah me yayi. In aka ce ba za a daga murya ba, ai ba za a ji ba. Ai Annabi ma da ya zo Madina ya tattauna da sahabbai, me za mu yi don mu dinga sanar da mutane cewa lokacin sallah yayi? Aka yi ta tattaunawa, wasu ka ce amfani da sarewa, wasu ka ce amfani da abin da ake ce ma trumpet, wato gashi nan dai abin da Bature ke ce ma trumpet, wato sukan ce mishi badojala. Wasu suka ce amfani da ƙararrawa, wasu suka ce a kunna wuta, in an ga hayaki da zafin wuta da harshen wuta sai a taru. Wasu suka ce a buga allo, wasu suka ce a yi waye, wasu suka ce a daga tuta. Ƙarshe me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu Abdullahi ibn Zaid al-Ansari yayi mafarki, ya ga lafazin kiran sallah a cikin wato mafarkinsa shine Allahu akbar, Allahu akbar. Har Annabi ya ce masa koya ma Bilalu don ya dinga amfani da shi, ya fi ka sauti, ya fi ka murya. To wajen kiran sallah ana daga murya, haka wajen iqama ya halatta a daga murya tare da cewa zikiri ne, addini ne ya ce ai haka. Haka wajen kabarbarin liman aina a masallaci, in bai daga murya ya ce Allahu akbar ba, baya da za a yi mutane su san ana me ban ji ba, ana sallah. Haka kuma wajen abin da ya shafi tasmi'i, wato idan liman bai iya jiyar da murya, to wani ya jiyar da murya don aji, wannan ma ya halatta a samu ladani ya ce Allahu akbar. Kaga nan musulunci ne ya ce ai haka. Sai kuma qira'atuhu fi salatil jahariyya, inda liman ke karatu na bayyane, sallar magriba, sallar isha'i raka'o'i biyu na farko, sallar asubahi raka'a biyu, duka nan ma ya halatta a daga murya tare da cewa zikiri ne. Haka kuma ilqa'us salami lil khuruj min as-salah, a yayin yin sallama in za a fita daga wa sallah, liman ya gama tahiyya ya ce assalamu alaikum, ai ambaton Allah ya tunda assalam ismun min asma'illah, babu laifi a nan, sunna ta yadda daga murya. Sai assalamu wa jawabu, inda zan haɗu da kai in ce maka assalamu alaikum, kai ma ka ce min me wa alaikumus salam, sunna ta yadda daga murya a nan. Sai kuma alhamdu inda al-utas, a yayin da zan yi atishawa in ce alhamdulillah, kaga ai Allah na ambata, nan ma ya halatta an daga murya, don in ban ce haka ba ba mai jin na yi balle ya ce min me yarhamukallah. Tashmit, haka mai ce min yarhamukallah ya halatta ya daga murya. Haka kuma inda ya shafi wato zikiri wanda ake yi in za a tafi sallar Idi, sunna ta yadda in dinga cewa mene Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah da dai sauransu. Haka kuma a yayin talbiya, lokacin da mutane suke tafiya aikin haji daga miƙati, daga ihrami za su shiga Makka, nan ma ya kamata a ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. An samu Annabi na yi kuma ya yadda mene ya yadda ayi haka. Azzikru ba'da salah, in an gama sallah astaghfirullah ɗin nan babu laifi, ina faɗi baki na abu ɗaya, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wannan duka ya halatta ayi mene a daga murya, babu laifi. Haka kuma a yayin karatun Alqur'ani shi ma ambaton Allah ne, babu laifi a daga murya. Suna ka tambaya mai tambaya yayi fa'ida ƙwarai. Lallai in ka cire irin wayannan wuraren, ana son zikirin Allah ya zama a lulluɓe, a ɓoye, domin wanda kake kira ba kurma ba ne, ba kuma baya nan ba ne, yana jin ka kuma zai amsa maka. Kenan daga muryar zai iya fadawa ƙarƙashin faɗin Ubangiji ta'ala, in ka daga a inda bai halatta ba sai ya zama al'itida, shine ƙetare iyaka. Kuma Allah ya ce innahu la yuhibbul mu'tadin, baya son masu ƙetare iyaka. Allah ta'ala muke roƙo ya samu dace. Kai tsaye za mu tashi a aya ta 43 insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Ubangiji ta'ala a wannan aya yana tabbatar mana da wani kyauta wanda yake mana kullum.
Kyautar ta riga umarnin da ya ba da na ambace shi. Sai da ya fara mana kyautar, ya yi mana baiwar, ya yi mana ni'iman, sannan sai ya ce mu ambace shi. Kinin kuma babu kuma ambatan yana iya zama tukwici, kuma bayan ya zama tukwici kuma ma mu yi kuma a ba mu lada. Allah da ya ce a ambace shi a karatunmu na jiya, ya ce a tsarkake shi safiya da maraice, huwa alladhi yusalli alaikum, shine wanda yake salati gare ku. Menene salati? Ya salatin yake? Huwa alladhi yusalli alaikum, kike salati gare ku. Malaita yarhamukum, ma'ana yake tausaya muku, yake muku rahma, yake azurta ku, yake ba ku lafiya, yake ɗaukaka matsayinku, yake ba ku haihuwa, yake ba ku mahalli, yake ba ku jali, yake ba ku abin da za ku ci, yake ba ku abin da za ku tufatantu, yake ba ku abin da za ku yi bukatu na yau da kullum. Ya ba ku ‘ya'yan kuma ya ɗauki nauyin ‘ya'yan. In ma haya ya aje ka kuma ya baka kuɗin biyan haya. In ya baka fili kuma ya baka kuɗin gina filin. In ba Allah ba, ba mai yin wannan, ba mai yin wannan. Saraka ‘yan uwa masu albarka, kiran Allah da roƙon Allah ya zama bawa wajibi, domin bawa mabukaci ne a wurin wa Allah. Allah ta'ala na cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ku dukan kuma buƙata ne a wurin Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah ta'ala shine mawadaci wanda ya cancanta a yaba masa, ya cancanta a gode masa. Allah muna godiya gare ka domin kai kake wadata mu a kullum. Yarhamukum, shike tausaya mana, wa ya'tani, shike kulawa, bima fihi salahukum, da abin da a cikin shi akwai ingantuwar rayuwarku. Na daga cikin abin da zai inganta mana rayuwa, numfashi, shike sama mana numfashi. Na daga cikin abin da zai inganta mana rayuwa, ruwa, shike sama mana ruwa. Na daga cikin abin da zai inganta mana rayuwa, harkokin kasuwancinmu na yau da kullum, shike ta sama mana jalin ana ta kasuwancin. Duk wani abin da zai inganta mana rayuwa, Ubangiji ta'ala a shirye yake ya samar da shi gare mu. Kuma masu albarka, Ubangiji ta'ala shi ke salati gare mu. Wai menene lafazin as-sala? Lafazin as-sala a harshen Larabci yana ɗaukan ma'anan addu'a. Ma'ana addu'a. Domin Ubangiji ta'ala yana faɗi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa khudh min amwalihim sadaqatan. Ka karɓa daga cikin dukiyar sahabbai, ka karɓi zakka. In ka karɓa ita wannan zakkan, tuzakihim, sai ka tsarkake su, ka recommending cewa sun bayar, wa tutahhiruhum, kuma ka tabbatar ka tsarkake su cewa sun kuɓuta daga waɗanda ba sa badawa. Sannan wasalli alaihim, kuma kai salati gare su. Menene as-sala ke nufi a nan? Bi ma'ana addu'a, shine kai musu addu'a. Me ke tabbatar da cewa as-sala ma'ananta addu'a a wurin Balarabe ko a Larabci? Wata rana sahabi ya kawo zakka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi Ibnu Abi Aufa. Yana kawo zakkan, Annabi da ya karɓa sai ya buɗe baki ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Ya Allah, kai salati ga ali Abi Aufa, wato iyalan mutumin nan da shi mutumin. Wannan mutumin ya ce wallah, sai da ya zama duk shekara Allah Allah nake dukiyata ta kai in ɗauko in kawo, saboda ina sha'awar wannan addu'an da manzon Allah yake mana. Sadakai wa menene ma'anar as-sala? Ma'anar ta addu'a. To idan ta zama addu'a, Allah ai ba zai roke ka ba. To shi Allah da aka ce huwa alladhi yusalli alaikum, shine wanda zai maka addu'a, ma'ana zai roke ka ko wani abu, ba haka yake nufi ba. Ana nufin lafzu sala a nan in ya fito daga ɓangaren Allah ta'ala, yana nufin sana'uhu alal abd, shine yabo ga bawa. Huwa alladhi yusalli alaikum, ay huwa alladhi yuthni alaikum, shike yabo gare ku indal mala'ika, a wurin mala'iku. Idan bawa ya zama mai da'a ga Allah, baiwa ta zama mai bin Allah, mai gaskiya, mai amana, mai kyautatawa a gidan aure, mai kyakkyawan tarbiyya ga 'ya'yanta, mai zaman lafiya ga abokan zamanta, makota ko kishiyoyi, mai kyautatawa ga danginta, sai Allah ta'ala ya dinga yabanta a cikin mala'iku. Sai Allah ya ce ma mala'iku, ga wance can mai suna Juwairiya diyar Muhammad, ina kaunarta, inji Allah. Sai Jibril ya ce ya Allah, ni ma ina kaunarta. Allah, me yasa kake kaunarta? Saboda aikinta yana burge ni. Allah ya yabe ta a cikin wa kenan? Mala'iku.
Hadisi ya tabbata cikin Muslim, idza ahabba Allahu abdan, in Allah ta'ala ya so bawa, nada Jibrila, sai ya kira Jibril, sai ya ce masa: "Ya Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibbahu." Allah sai ya ce ma Jibril: "Ina son wane, kai ma kai me? Ka so shi." Jibril sai ya ce: "Ya Allah, ni ma ina son shi." Sai Jibril ya dawo sama ta bakwai, sai ya ce ma mala'iku: "Inna Allah yuhibbu fulan ibn fulan, Allah na son wani dan wani, fa ahibbuhu, kuma ku yi me? Ku so shi." Sai su ce: "Mu ma muna son shi." Sai ya zo sama ta shida har sama ta ɗaya. Daga nan sai Allah ya watsa soyayyar bawan a bayan ƙasa. Sai kaga har wanda bai san ka ban kun haɗu yana me? Yana son ka. Me dalili? Saboda Allah yana son ka, ya sa son ka a zukatan wa bayi. Sai kaga ka je sha'ani, kafin ka fito sha'anin kayi mutanen da suka anshi lambar wayanka sama da mutum 30. Me ya faru? Ba kuɗi ka ba su ba, ba wani abu ka kai musu ba, Allah ka bi. Da ka bi Allah sai ya soka, da ya soka sai ya sa sonka a zukatan wa? A zukatan bayinsa. Sai kaga bayi duk suna son ka. Wallahi ba sai ka ba su kuɗi ba, ba sai ka ba su abin duniya ba, alakarka da Allah ne ta yi na so zuwa gare su. Haka kuma an bawa ya zama tantiri, bai jin kunyan Allah, bai son Allah, sai Allah ya kishi. Allah ya kishi, sai ya sa kin shi a zukatan mala'iku. In mala'iku suka kishi, sai su watsa bayanin kin a doron ƙasa. Sai kaga kana ma mutane alheri amma ba sa son ka. Sai ka ringa cewa: "Wai ni mutanen nan har kuɗi ba nake ba su amma ba sa so na." Je ka gyara alaƙar ka da wa? Da Allah. Kuɗin nawaye? Kai nawaye? Waye yi ka? To tunda baka so Allah ba, Allah ma ba zai sa ka so ka. Allah kai mana mai kyau. Saboda in Allah ta'ala ya salati ga bayi, ana nufin yana yaban su a cikin tawagar mala'iku. Haka al-Imam al-Bukhari ya hakaito daga babban tabi'i Abu al-Aliya, Allah ta'ala ya kara masa yarda. Yan uwa masu albarka, wannan shine salatin Allah zuwa ga halittu. Huwa alladhi yusalli mai alaikum wa mala'ikatuhu, haka mala'ikunsa ma suna salati gare ku. To su kuma mala'iku wani irin salati suke mana? Malam yake cewa yastaghfiruna lakum, suna nema muku gafara, wa yad'una lakum, suna muku addu'an ci gaba, addu'an ɗaukaka, addu'an kariya. Suna cewa: "Ya Allah, bawon mu wane da bawanka wane da baiwarka wacce, Allah ka hana ta fadawa hannun kidnappers, Allah ka kare ta daga musiba, Allah ka kare shi daga bala'i, Allah ka kare shi daga tasgaro, ka kare shi daga talauci." Kun ji abin da mala'iku ke mana idan muna bin Allah. Mala'iku na bin mu suna mana addu'a. ‘Yan uwa, masoyan bawa masu bin Allah, in bawa na bin Allah, masoyan shi ba a cikin mutane kaɗai suke ba, har mala'iku sukan so bawa. Kaga dai suna maka addu'a. Kaga ko mai maka addu'a alkhairi ai masoyinka ne, su nema maka gafara. Sannan suna ba mu kariya. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Suna tafiya, kana tafiya suna baka kariya. In bala'i zai zo ya same ka, sai su tare, sai su hana musibar ta faru ba da kai ba. Mala'iku suna mana wannan. In ka shigo masallaci ka zauna kana jiran sallah, sai su zo suna cewa: "Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu." Suna: "Ya Allah, kai ma wannan bawa naka gafara, Allah kai tausaya ma wannan bawan naka, gashi ya zauna yana jira sallah ta zo dan ya bauta maka, ya Allah, Allah kai masa gafara." Haka mala'iku ke yi, suna son bayi masu da'a ga Allah. ‘Yan uwa masu albarka, Allah ya tabbatar da cewa mala'iku suna mana addu'a. Suratu Ghafir, Allah ya ce, Alladhina yahmiluna al'arsh, mala'ikun da suke riƙe da al'arshi, suna tallaba da al'arshin Allah. Wa man haulahu, da wayanda suke kewayen al'arshi, su ne mala'ikun da ake ce musu alkarrubiyun, su ne masu kewayen al'arshi. Shi ne watar mala'ikata mai hafina min haulil arshi, alkarrubiyun kenan. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tsarkake Ubangiji, suna godewa Ubangiji, wa yu'minuna bihi, suna imani da shi, wa yastaghfiruna lilladina amanu, kuma suna neman gafara ga masu imani. In kai mai imani ne, mala'iku suna nema maka gafara a wurin Allah. In ko kai ba mai imani ba ne, ba sa wahalar da kansu. A lokacin da za su nemi gafara, sai sun yabi Allah tukunna. Sai su rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma, ya Allah ka yalwaci komai da tausayinka, Ka yalwaci komai da saninka. Da wannan yasa faghfir lil ladina tabu, Allah kai gafara ga waɗanda su suka tuba daga zunubai, wattaba'u sabilak, suka bi hanyanka, wa qihim azabal jahim, Allah ka tsere su daga azaba ta me jahim. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Suna ce mana, mu ba suke ma addu'a, suna ya Allah ka shigar da waɗannan mutane aljannar da kai musu alƙawari, aljannan dawwama wanda kai musu alƙawari, ba su kadai ba, wa man salaha min abaihim, da nagari daga cikin iyayensu su ma ka shigar da su aljanna, wa azwajihim, matansu ma ka shigar da su aljanna, wa dhurriyyatihim, zuriyarsu ma ka shigar da su aljanna. Ka mala'iku ba su da hasada, su ce Allah ya shigar da kai aljanna, ya shigar da babanka da mamanka aljanna, ya shigar da matanka aljanna, ya shigar da 'ya'yanka aljanna. Ka duba irin wannan addu'a jama'a. Mala'ikan da bai da mata, bai da uwa, bai da uba, bai da 'ya'ya, amma shi yana maka addu'a da kai da iyayenka da 'ya'yanka da matanka du'a shigar da ku me aljanna. Innaka antal azizul Hakim. Ya Allah kai ne mabuwayi kuma mai hikima. Ba sa tsayawa nan, kuma sukan ce waqihimus sayyi'at. Ya Allah, muminai ka tsare su daga aikata mummuna. Allahu akbar. Mala'iku ke cewa a tsare mu daga aikata mummuna. Wa man taqi sayyi'ati me yawma idin faqad rahimta. Ya Allah, duk wanda ka tsare shi daga mummuna a ranar kiyama, ka tausaya masa ya Allah. Allah ka tausaya mana. Wa dhalika huwa al-fawzul azim. Wannan shine rabo wanda yake wa mai girma. Ɗan uwa masu albarka, Allah ta'ala yana yabon mu a cikin mala'iku, su kuma mala'iku suna mana addu'an ai mana gafara. Wai me yasa? Li yukhrijakum. Allah na wannan ne, mala'iku na yin wannan ne domin Allah ya fitar da ku bima yufriduhu min al-ahkami alaikum, saboda abin da yake farlanta muku na hukunce hukunce na salloli idan kun aikata, na azumin Ramadana idan kun tsare, na biyayya ga aure da tarbiyyar yara, da gaskiya da amana, da tsara alkawari, da kunya da kamun kai, da imani da tsoron Allah, da kyauta da alheri. Idan kun tsare, to Allah zai fitar da ku min adh-dhulumat, daga duhwai, ay al'adatul jahiliya adh-dhamima, shine ya raba ku daga aikata ayyukan jahiliya wanda suke abin kiyama, ila nuri, zuwa ga haske. Me ya haske a nan? An-nizamul Islami al-mustaqim, shine tsari na rayuwa irin na musulunci wanda yake miƙaƙƙe, alla'iq bil insan, wanda ya dace da dan adam. Wa kana, shi Ubangiji ta'ala ya kasance, bil mu'minina rahima, ga mu'minai mai jin kansu ne, mai tausaya musu ne, fi duniya, anan duniya, wal akhirah, da kuma mene? Lahira. Mu da kanmu mun tabbatar Allah yana tausaya mana. In ba tausayinsa ba, ya za a gaban har a kwance bai tashi ba? Da me ya kamata ya faru? Da sai ya tashi duk a ƙone, a babbake, a lalace. In ba tausayinsa ba, an yi lokacin da Boko Haram ta taso ta mamaye ko'ina a Najeriya. Addu'a da tausayin Allah, sai Allah ya tsere ta a wani wuri, a wani wurin ma jiha ɗaya, jihar ma a dazuzzukan jihar, ba ma a cikin garin jihar ba, ta bar ko'ina ta koma can. Tausayin waye wannan? Inda ya ga dama, wayannan bandits din a tsakiyar gari zai aje su wallahi. Sai ya aje su a ina? A daji. Ba su iyawa sai da mamaya, sai da mamaya suke kamawa, sai sun tara hanya na bayan gari, sai an je gona, sai an je ina, tsakiyar gari babu su, sai dai su mamaya. Wannan duk tausayin Allah ne. Wallahi da bai ga dama ba, tsakiyar gari zai kawo su, ladin mun watsi, ladin mun watsi. Hatta jihohin da suke shiga sai sun yi mamaya, sai sun taho da yawa, sai su yi mamaya. An saki jiki, ko ana bacci, ko ana harkoki, ko ana kasuwanci, su ɗibi na ɗiba, su kashe na kashewa. Allah ka ida, Allah ka imana, ya Allah ta'ala ka saka mana, Allah ka yi mana maganinsu. ‘Yan uwa, tausayin Allah akan mu yana da yawa. Yana daga cikin tausayinsa abinci da yake bamu, yana daga cikin tausayinsa ruwa da yake bamu, yana daga cikin tausayinsa ya bamu haihuwa mu samu na aike. In tsofaffi suka kai amarya gida, in za su juya sai su ce Allah ya kawo na aike. Me na aike? Me siyo magi ko? Da me? Da daddawa, da kai nika ko? Eh, da siyo siga. Allah ya kawo na aike. Sai kaga idan ba ta da na aiken nan, sai ta aike 'ya'yan mutane masu ki zuwa. Sai ka ji tana kuka, tana damban da nawa ne, tana samun nata shikenan.
Kina iya fitowa yanzu ki bar yaki yar karama, yar shekara 8 ko 7, duk ta gama goge miki tile ko ta goge miki leda, ta gyara miki gado. Kina ga kai mama na, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah sa an ga girman ki. Kun ga rahamar Allah ta'ala. In ya ga dama, yadda zaki bar gadon haka zaki je ki tarar da shi, ba mai gyarawa. Kila kafin ki dawo tana nan ta fere doya, ta surfa gero, ta ta ta. Wa kana bil mu'minina mene? Allah mai tausayi ne ga mu'minai. Allah ta'ala ka ji tausayin mu, ka ji kanmu ya Allah ta'ala. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. An karanta ko? Ubangiji ta'ala ya ce wayannan mu'minan, tahiyyatuhum, gaisuwarsu, minhu ta'ala, irin gaisuwan da Ubangiji ta'ala zai musu, shi zai gaishe su da kansa. Allahu akbar. Girma yayi girma, matsayi yayi matsayi. Bawa zai kai wani matsayi da za a haɗu a kiyama har Allah ya gaishe ka. A nan duniya kai kake gaishe shi. In ka zo ƙarshen sallah ka ce mene? Eh, assalam. Kai kake gaisuwa. In ka gama sallah ka ce Allahumma me? Anta salam. A tahiyya ka ce mene? Attahiyatu lillah. A lahira Allah zai maida maka da biki. Allah zai maida maka me? Da biki. Shi zai gaishe ka idan ka mutu da imani. Allah ka kashe mu muna masu imani. Tahiyyatuhum minhu ta'ala, gaisuwar da Allah zai musu su masu imani, yawma yalqawnahu, a ranar da za su sadu da shi, salam. Allah zai dube ni ya ce min salam ya Tahir, salam ya Amin, salam ya Mukhtar, salamun alaikum jami'a. Haka Allah zai mana gaishe mu. Allah zai saboda imani. Allah ya gamsu da abin da muka yi. Mun mutu yana mai yadda da mu, mun aikata abin da yake so, wannan yasa yana jiran mu zo, da kanshi zai gaishe mu. Ɗan uwa masu albarka, sashen malamai, wasu malaman tafsiri suka ce wannan gaisuwa bilisanil mala'ika, suka ce ta harshen mala'iku ne, ma'ana mala'iku za su gaishe mu a madadin Allah, za su ce Allah yana gaishe ku. Me zai gaskata wannan magana cewa a harshen mala'iku? Shine hadisai burjik irin wanda mala'ika Jibril ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaida manzon Allah, ya ce ka ce Allah yana gaida Khadija. Kage yanzu Allah ne ya gaida Khadija, amma ta harshen wa? Jibril. Da hadisin da aka ce ana gaida Aisha, ta harshen wane? Jibril. Wasu malaman suka ce a'a, wancan na duniya ne, Khadija, Aisha a duniya ne, a lahira ba Jibrilu ba ne. Suka ce Allah ne da kansa. Aka ce me ya hujjarku cewa Ubangiji ta'ala da kanshi ne zai sallama? Suka ce ai cikin suratu Yasin ya ce salamun qaulan min rabbir rahim. Suka ce dalilin su salamun, za a yi sallama ga mu'minai. Sallaman nan daga bakin wa? Qaulan, zance ne, min rabbir rahim, daga bakin ar-rabb, Ubangiji, ar-rahim, wanda yake mai jinkai. Wannan shine hujjan malaman da suke ganin cewa Allah ne da kansa zai yi mene? Gaisuwa, da kanshi zai sallama, saboda faɗin Allah salamun qaulan min rabbir mai rahim. Imam Qatada Ibn Di'ama As-Sadusi, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri cikin tabi'ai, yana cewa annal muradu abi annal murada, abin da ake nufi, tahiyyatu ba'dhum ba'da, ana nufin sashe ne za su gaida sashe, ba wai Allah ba ne cikin lamarin. Ana nufin hiya salamu, shine sallama wanda su isu za su yi majuna. Aka ce me ya hujjarka Imamu Qatada? Yace Allah ya ce da'awahum fiha subhanakallahum, ai addu'ar su a aljanna su mu'minai za su ce subhanaka allahum, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Wa tahiyyatuhum fiha salam, sannan gaisuwar su tsakanin su salam, salam ya Amin, salam ya fulan, salam ya fulan. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi me rabbil alamin. Koma me dai, in ma Allah ne zai sallama, in ma mala'iku ne za su yi a madadin Allah, in ma mumine ne za su yi tsakanin junansu, ba a duniya za a yi ba, ba a wuta ba ne, a ina ne? Ai dama burin maje haji dai, to ai an je dai aljanna ko, ai an wuce komai. Ko Allah ne zai yi sallaman, ko mala'iku ne za su yi, ko mumine za su yi ga junansu, Ai dai babban burin ya cika, an shiga aljanna. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai an wuce matsala, ai damuwa kuma ta kare, ai bakin ciki kuma babu shi, tun da dai a aljanna ne za a yi sallama. Allah muke roƙo ya samu dace. Wa adda lahum ajran karima, Allah ta'ala ya tanada musu lada wanda take mai girma. Wal janna, ita ce aljanna. Me yasa? Bittiba'ihim awamira, saboda sun bi umarnin Allah, wajtinabihim nawahihi, kuma sun nisanci abin da Allah ta'ala ya hana. Al-Imam Ibn Kathir Abul Fida yana faɗi a cikin tafsirinsa ƙarƙashin faɗin Allah wa adda lahum ajran karima, yake cewa bi ma'ana aljanna shine Allah zai ba su aljanna, wa ma fiha min al-ma'akil, da abin da ke ciki na abubuwan ciye-ciye, duk wani nau'in abinci yana nan a ina? A aljanna. Wal masharib, da abin da ke ciki na ababen sha, 5 alive, 10 alive, 15 alive, 20 alive, juice, mango juice, pineapple juice, duk abin da kake so yana nan a ina? A cikin aljanna. Wal malabis, da irin suturar da ake so. Malam Aminu yana yawan son shadda, kwantar da hankalinka, akwai shadda a aljanna zaka sa, baka da damuwa. Wal mene? Wal malabis, tufafi na nan a aljanna, sai ka dora ka dora, kaka damu. Wal masakin, da wuraren mene? Zama. Nan za ga an yi ɗakuna kurkur kurkur, ba ma wurin shigowar iska da yawa, sai ka kai 3 na dare ba kai mai ba, ba kai bacci ba saboda tsabar zafi. Ba aljanna ba wallahi, ko ina akwai cross ventilation, iska na kada ko ina. Almasakin, Imamu Ibnu Kathir ya ce wal manake, da matan aure na ina? Na aljanna. Na nan wani lokaci suna dan kodewa, su dan jeme, gashin ya kakkaɓe, wata ran ma ai kuskure haƙori ya me ya faɗi, wata ran ɗan samu akasi ta ɗan gurɗe akan tile, daga nan sai ga duk wani lokaci in ya faru tana ɗan ɗingisawa. Wani lokaci a samu a ƙarƙashin tafin ƙafan akwai ɗan wani tsagewa, aka samu wani ɗan matsakaicin ƙadangare in ya je wurin sai ga ya ɗan ɓoye. An dai haƙura haka nan dai an ci gaba da rayuwa. Ga yi nan dai abin da ya gashi nan ba irin su ba ne. Almanake, a aljanna ne ake da wata 'yar aljanna hurul in, kun san sunanta? Lu'ba. Ya sunanta? Lu'ba. An ce sunan ya samo asali ne daga ainihin allu'ab, shine mai miyau na baki. Miyau na baki. Malumma sun zazzage bayani akan ta, aka ce wallahi saboda irin yadda Allah ya shirya ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da za ta duba rafin duniya, rafin duniya, kogin duniya, ta ɗan ɗugo da miyanta drop ɗaya, duk rafin ya koma zuma gaba ɗayan shi. Saboda ita babu abin da ke cikin miyanta sai mai, sai zaki, sai zaki. Irin su za a aura mana, inji Allah ta'ala. Almanake, irin wayannan matayen, Allahu akbar. Suratul Waqi'a ta faɗi irin su, ta ce wa furushin marfu'a, wasu mata maɗaukaka first class. Inna ansha'ana hunna insha Allah ya ce ni na kera su, wani irin kerawa, wani irin kerawa. Faja'alnahunna me abaka, ƴan mata ne inji Allah, ƴan mata, ƴan mata, abkara, ƴan ba kai ƴan mata ne, la haula wala quwwata. Uruban me atraba. Wannan tafsirin a bashi sai an je aji nan gaba, me ake nufi da urban atraba, a tambayi malamai za su gaya muku. Baki na ba zai iya faɗi ba yanzu. Wal manake, matan aure, wal malaz, da duk wani abin jin daɗi, daga allazza, abin da ke sa a ji daɗi, wal manazir, da abin da ido in ya gani zai ji daɗin kallonsa, in ji Allah. Yana nan. Al-Imam Ibn Kathir ya ce cikin aljanna akwai mimma la ainun ra'at, akwai abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba jin labarinsa ba, wala khatara ala qalbi bashar, tunanin dan adam bai taba kaiwa gare shi ba. Yana nan an tanada mana a cikin mene? Aljanna. Ƴan uwa masu albarka, wannan ba tatsuniya ba ne, wannan ba shafa labari ba ne, wannan ba asatirul awwali da ba ne. Labarin da kake ji ba comedy ba ne, labarin da kake ji ba takaddar Hausa ba ne, labarin da kake ji ya fito ne daga bakin da baya ƙarya, shine Ubangiji ta'ala. Aike zuwa ga annabi mafi aminci shine manzon Allah.
Ta hannun mala'ikan da ya fi kowane mala'ika amintuwa, shine Jibril, zuwa ga al'umman da Allah ya fi so fiye da kowace al'umma, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Qur'ani babu ƙarya a cikinsa. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Wannan labarin gaskiya ne, kuma wallahi babu mai samun wannan matsayin sai wanda ya bi Allah. Kana son rahama, ka bi Allah. Kai haƙuri da duk abin da ranka ke so in bai dace da abin da Allah yake so. Ke haƙuri da duk abin da ranki ke so in bai dace da abin da Allah yake so. A yi haƙuri, a jure, a tankwara gaɓoɓi, a tankwara zuciya, a bi Allah. Shekarun ba yawa. Allah ya taƙaita mana shekarun ne don yana son mu. Al'ummun baya sukan shekaru 1000 suna bauta ma Allah. Mu tsoho a cikin mu shekara 80, 70 ya tafi. Aiko an rage mana. Shekara 1000 mutum na bautan Allah har ya gaji, har ya gaji. Fatala alaihimul amadu me faqasat qulubuhum. Zamani ya musu tsawo na bautan Allah har sun ma saki addini, sun ce wallahi mun gaji, wannan addini ya ki karewa, mutuwa ta ki zuwa. Mu ko duk inda kai 60 ka fara hango mala'ika yana matsowa. Duk inda kai 70 ya zo ƙofar gidanka. Kana kaiwa 72 yana ƙofar ɗaki. Kana kaiwa da 5 yana bakin gado. Kana haurawa da 6 ce shikenan lokaci yayi. Wai ma an ara maka kenan ka kai wannan lokaci. Nawa suke mutuwa ba a kai wannan lokacin ba? Ƴan uwa, wa adda lahum ajran mene karima. Allah ya tanada musu lada wanda yake mai girma. Allah muke roƙo ya samu dace. Na'am.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Thumma qawwa ta'ala nabiyahu, daga nan sai Ubangiji ta'ala ya karfafi annabinsa ala tablighi ar-risala, ya karfafe shi wajen aikin da ya dora masa na isar da sako na manzanci. Ya karfafe shi ya ce je kaka isar, muna tare da kai, mu muka umarce ka, baka da damuwa, saƙon mu kake isarwa. Wa hamalahu, kuma ya dora shi tablighiha ila nas, ya dora masa lallai lallai ya isar da wannan sako zuwa ga mutane. Faqal, ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna arsalnaka shahidan, lalle mun aiko ka ka zama mai shaida alama ursilta ilaihim, a bisa abin da aka aiko ka da shi zuwa ga mutane. Mana kai shaida cewa tabbas mun aike ka kuma ka kai. Kiyama za ta tsaya, a kira mutane ana ce musu dan sako ya zo, sai ka ji suna cewa ma ja'ana min bashirin wala nadhir, mu ba mu ga wani mai wa'azi, mu ba wanda ya zo mana. Allah ya ce to ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai za ka yi mana shaida cewa mun aike ka kuma ka kai. Ɗan uwa, wannan shaida ba za ta tsaya ga namu al'umman ba ne kadai. Shi yasa Allah ta'ala ya ambace mu a matsayin wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kuma ya ambaci manzon Allah wajina bika ala haula'i shahida. Suraka yan uwa masu albarka, Allah ta'ala ya ayyana manzon Allah ya zama mai shaida akan saƙon da ya aiko shi da shi zuwa ga mutane. Wa mubashiran, kuma ka zama mai bushara, man saddaqaka, ga duk wanda ya gazgata da'awarka, ya gazgata manzancin, ya gazgata saƙon, irin su sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, irin su sayyidatuna Aisha, Hafsa da sauransu, wa'annan ka tabbatar musu bil janna, cewa aljanna tana nan tana mai jiransu. Da ke a yau, da ni, da mu duka, ma damar mun bi annabi, an ce ya mana bushara aljanna tana nan tana jiran mu. Allah ya sa ita ce makomo mu in kiyama ta tsaya. Wa nadira, sannan kai gargaɗi ya rasulullah, ka tsawatar, kai wa'azi, kai fada, ka kwaba, ka ja hankali. Munziran man kazzabaka bin nar, kai gargaɗi ga duk wanda ya karyata ka, ka tabbatar masa in ya mutu yana da aqidan karyata sunna, Yana da aqidan ƙaryata manzancinka, wuta tana nan tana mai jiran shi ma damar bai tuba ba. Wannan aya da muka gani a cikin Alƙur'ani mai girma, kafin Alƙur'ani ya sauko, Allah ya saukar da ita a cikin Attaura. A cikin me nace? Attaura. Kuma tana magana ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, sai ce wa hirzan lil ummiyin, anta abdi wa rasuli, sammaytuka al mutawakkil, laysa bifadhin wala ghalidhin wala sakhabin bil aswaq, ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفه ويغفر، ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله، فيفتح به أعينا عميا وقلوبا غلفا وآذانا صما. Hadithin yana nan cikin Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imam al-Bukhari ma ya fitar da shi da wani lafazi cewa hatta at-Taura sai da ta ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da wannan ayar, ya kai annabi, mun aiko ka mai bushara, mai shaida, mai gargaɗi, hirzan lil ummiyin, mai zama guiding, mai protecting al'ummar da ka fito a cikinta. Annabi yana kare martaban mu, yana kare matsayin mu. Shi yasa Allah yake cewa bil mu'minina mai raufur rahim, hirzan lil ummiyin, anta abdi wa rasuli. Allah ya faɗi a cikin Attaura ya ce kai bawana ne kuma manzona, kai bawana ne mai kuma manzona. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi, subhanalladhi asra bi abdihi, Muhammadun rasulullah, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, anta abdi wa rasuli, sammaituka almutawakkil, na kira ka da suna mai dogaro ga Allah. Annabi yana da dogaro ga Allah. Laysa bi fadhin wala ghalidhin, daga cikin halayenka baka kausasawa a magana, baka fushi a cikin zuciya. Ai Allah ya gaya mana: fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum bil amr fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Allah ya ce laysa bi fadhin wala ghalidhin wala sakhabin bil aswaq. Kuma baya zuwa kasuwa yana irin sana'an nan ta hana mutane bacci, ya daga abu yana arha ta zo a zo a siya bonanza. Annabi baya wannan. Kasawa yake, mai siya ya zo ya mai ya siya. Wala sakhabin fil aswaq wala yadfa'u sayyi'ata bi sayyi'a, ba a mai mummuna ya mai dawa mummuna. Wala tastabil hasanatu idfa billati hi ahsan. Haka Allah ya siffanta shi tun a Taura, haka yake ma Alqur'ani. Walakin ya'fu wa yasfahu wa yaghfir. Allah mai ya ce masa: khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahili. Yana da yafiya, ɗabi'arsa yafiya da kau da kai, da kau da kai daga duk abin da aka aikata masa mai muni, baya mai da mummuna, sallallahu alaihi wasallam. Hatta ta ce walan yaqbidahu Allah, Allah ba zai karɓi rayuwarsa ba hatta yuqima bihi al-millat al-auja, har sai Allah ya tsaida tafarkin musulunci wanda a da ya bauɗe ana shirka, sai ya zo ya miƙar da hanya. Bi an yaqulu, har sai mutane sun kai ga faɗin la ilaha illallah. Shin manzo Allah ya kai ga wannan mataki ko bai kai ba? Yana zaune ake zuwa ana musulunta. Bai bar duniya ba face ya bar sahabi 114,000, kowannensu ya ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Bayan ya tafi ko yanzu ba za a san yawan mutanen da suka musulunta a duniya ba. Yau ba wanda ya sai ce population ɗin musulmai kaza ne, sai dai ya ce approximation. Me ake ce ma approximation? Kintace, a kintata, amma ba isa a ce ga yawan musulmi a duniya ba. Yawan ya kai. Dalilin wannan kalmar shahada, fa yaftah lahu, Allah zai kaddara masa ya buɗe a'yunan umiya, idanuwa makantattu daga gane gaskiya za su gane gaskiya, wa adhanan summa, kunnuwan da suka dode suka kurance da kafirci za su buɗe su fahimci musulunci, wa quluban khulfa, zukatan da suka dode da rashin gane musulunci Allah zai buɗe su dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna mana wannan wata siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi shahidan ne, shi mubashiran ne, kuma shi nadhiran.
Zai shaida, sannan kuma ya riga ya yi bushara, kuma yana ya yi mene? Gargaɗi. Sannan malamai sun ɗora bayan bayanan al'ulama warathatul mai anbiya. Wa da'iyan ila Allah. Sannan kuma Allah ya ce ka zama mai da'awa zuwa ga Allah, ka kira mutane zuwa ga Allah, da'iyan ila Allah, ka musu da'awa. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, udu ila sabili rabbika bil hikma. Kun gani, annabi ba yana kira abauta masa ba ne, yana kira ne abauta mawa. Wannan ayan mai aka ce? Da'iyan ila Allah, kira zuwa ga abauta ma Allah. Ud'u ila sabili rabbik, kira su zuwa ga tafarkin wa? Ubangijinka. Kira zuwa ga Allah, ila ta'atihi, ma'ana zuwa ga yi ma Allah da'a, bi idnihi, da iznin Allah, bi amrihi, da umarninsa, wa sirajan munira, kuma ka zama fitila mai haskakawa, ay mithlihi, ka zama kwatankwacin fitila, fil ihtida'i bihi, wajen shiryatuwa da shi. In mutum na cikin duhu ya rasa inda zai bi, ana haska mai fitila sai ya mai sai ka ga ya miki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tamkar fitila ne. Ya samu sahabbai musulmin duniya kafin musulunci a cikin duhu, suna rayuwa cikin ɗimautuwa, cikin hayran, cikin confusion, ba san irin rayuwar da za su yi mai ɓullewa ba. Annabi na zuwa sai ya dalla musu haske, yana dalla hasken shi kenan, kowa kawai sai ya gane hanyar da zai bi. In ka kalli rayuwar jahiliya ka auna ta rayuwar musulunci, da kanka za ka yaba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka gane amfanin zuwansa. Na faɗi shekarar da ta wuce, manzon Allah ba musulmi kaɗai ya amfanar ba, har da wa? Har kafirai sun amfana da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin an nuna mana yadda za mu rayu da su ba tare da mun zalunce su ba, ba tare da mun cuce su ba. Ko su ka cuta sai Allah ya fitar musu da wa? Haƙi. Annabi ne ya zo da ayar da take cewa in kana da ƴan uwa kafirai, in dai ba su yaƙe ka ba, ba su zage ka ba, ba su cutar da kai ba, ka rungume su, kai musu mu'amala mai kyau. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Yan uwanka ba su cutar da kai ba kuma kafirai ne, ka kyautata musu, inji Allah. Wa ya zo da ayar nan? Ban ji ba. Manzon Allah. Daga wa? Daga Allah. Ashe ya nuna kenan manzon Allah hatta kafirai sun amfana da me? Da zuwan shi, ba kawai musulmai ba. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. In wani kafiri ya ce zai makwabce ka, ya zauna garinka, ka bashi dama ya zo har ya ji wa'azi, ya ji qala Allahu qala Rasulullah. In Allah ya so ba za a kai ko ina ba, sai ka ga ya me? Ya musulunta. Wanda ya nuna maka kafirai ma sun amfana da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wannan kadai ba, a kashe kafirin amana. Allah ya ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru mai raqabatin mu'mina. Kuna da kafiri, kun yi amana da su, babu yaki, sai aka samu wani naku yeme ya kashe. Allah ya ce ku ba su diya. Me yasa za a ba da diya? Saboda tsakaninku da su akwai wa? Akwai amincin cewa a zauna lafiya. Sai wani ya ketarawa haddi. Ka duba, wannan ya nuna maka hatta kafirai sun amfana da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ballantana ke yar uwa, ballantana ni, ballantana mu, ai mu ne za mu karas da amfanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo ya shiryar da mu, abin da muka daidai Allah ya ba mu ladan, kuskuren mu Allah ya yafe mana.
Mai wannan tambayan take cewa, malam, wai ita ce watan Ramadan ya kama, sai ya kasance ba su da abincin da za su yi sahur, kuma ba su da abincin da za su yi buɗe baki, kuma tana da yaran da suka ɗan tasa. Wai ya halasta su aje azumi sai bayan nan idan sun samu sai su rama?
Wannan ba zai zama madogara ba. Tabbas rashi matsala ne, kuma dole da abinci za a yi sahur, kuma da abinci za a yi buɗe baki. In ma an haƙura sahur ba a ci komai ba, buɗe baki yana buƙatar abinci. A daidai lokacin da jiki ya gaji, ya hukace, ya yi rauni, ana so a bauta ma Allah. Ba za ki zauna haka ba, ki riga kin kai wani mataki da haddi na ki fito ki gaya ma wasu bayin Allah wayanda ake musu kallon nau'i na rahama da tausayi tattare da su, don ki gaya musu halin da kike ciki.
Maganan ki zauna ki ce ba za ku yi azumi ba, ba dalili ba ne. Sannan idan a cikin yaranki akwai matuƙa masu wayo maza, dama ce a yi amfani da su wajen yin wani aiki don su nemo abin da za a ci. Aikin nan ko da gidan hajiya wance za a je da yamma, a anshi fiyo wata leda 5, a je bakin titi mai sanyi, a yi mai a sayar, a kawo mata kuɗin ta ba da abin da ta bayar don a samu a sai abin da za a siya. Wannan daidai ne. Ko a samu wata baiwar Allah ta ba ku jali ko da mara yawa ne, a je a sai dabino, a samu yara daga ciki su zauna a bakin hanya su sai da dabino na shan ruwa don a samu a tsira da mutunci. Wannan ma daidai ne. Ko ki nemi makota su baki gero ki surfa musu, a nemi turmi ki surfa ki juye, ki surfa ki juye, kina nan kina 50 naira, 30 naira, 50, sai ki ga asiri ya me yaro. Amma wannan ba zai zama dalili da zai sa a ji azumi ba. Allah mai roƙo ya samu dace, Allah ya azurta kowa, ya wadata kowa, Allah ya baki mafita, ya ba dukkanin yan uwa mafita, ya ba mu mafita baki ɗaya.
Wannan ta ce wai ta aje azumi ne saboda larura irin na juna biyu. To wai idan ta ciyar ya wadatar ko sai ta rama?
Ta ce ta aje azumi saboda lalura ta juna biyu. To sai ta ciyar koko sai ta rama? Malumma suna kallon mace mai ciki da fuska biyu. Sashe suna sa ta a layin marasa lafiya. Malaman da suke kallon mai ciki a matsayin mara lafiya, to sai suka koma ayan wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Kaga su sai suka ce lallai ta ajiye kuma za ta rama idan ta haihu, ta dawo cikin lafiyanta, ta dawo cikin yanayi mai kyau. Sashe kuma sai suka kalle ta da ita da mai shayarwa, sai suka kalle su a matsayin za su iya azumi amma cikin wahala. So su ba marasa lafiya ba ne, sai suka sa su a layin tsofaffi, sai suka jefa su ayan wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, cewa za a iya azumin amma za a wahala. To sai suka ce kawai ta ciyar. Wa ala ayi halin, in ta ɗauki ciyarwa a dukkan ranar da aka kai azumi, ba ta da matsala, tana da salaf akan abin da ta yi. Abdullahi dan Umar yana da baiwa, bai wannan ta samu juna biyu, sai ya zama ba ta iya yin mai azumi, sai kawai ya ciyar da ainihin miskinai a madadin azuminta. Haka Abdullahi dan Abbas yayi, wanda ya tabbata daga magabata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda an ciyar ya wadatar da azumin. Allah muke roƙo ya samu dace.
Wanda take cewa, malam, menene hukuncin amsa waya a cikin masallaci ko kuma yin kallo a cikin masallaci?
Wannan yana alamta wani abu game da mai yin haka, shine baya girmama ɗakin bauta na Allah. Ubangiji ta'ala yana cewa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ke girmama sha'air, shine wuraren bauta na Allah, kamar masallaci, kamar Ka'aba, haramin Makka, littafin Allah, hijabin ya mace, kamanni na musulunci ka girmama, fa innaha min taqwal qulub. Allah ya ce yana abin da yake nuna haka, yana nuna zuciyarka tana da tsoron Allah. Rashin tsoron Allah ne a shigowa da masallaci abin da ba nashi ba. Masallaci ba wurin kallo ba ne, irin wannan kalle-kallen na banza. Masallaci ba wurin amsa waya ba ne. Wuri ne da ya kamata ka danna wayanka, in ka fita sai ka amsa. Musamman aka ce ana wani al'amari na addini wanda amsa wayan yana iya janyo ɗaukar hankalin wasu. Idan ba a komai kana zaune ne kawai a cikin masallaci, sai aka kira ka kuma maganarka ba za ta iya jayo tashwishi da ɗaukar hankali na wasu ba, masu sallah ko masu karatun alkurani, babu laifi ka soke murya ka amsa wayarka ka aji. Amma a lokacin da ana wasu ababe na karatuttuka da sauransu ka amsa waya, zai ɗauki hankalin wani, zai ja hankalin wani, zai haifar da saƙon da ake isarwa ka datse ma wannan daga inda yake ji, kana shigo da maganarka, shi kuma yanzu bai san inda aka dusa ba, ka jefa shi daji kuma gaba ɗaya. To a nan za ka iya zama mai laifi. Sarka muna kira ga kawunanmu a irin wannan matattara da makamantansu, a dinga daurewa ana haƙuri da amsa kira har zuwa wani lokaci. Wallahi akan kira mu mu ma ba ma amsawa. Wallahi ana kiran mu, wayoyin mu wasu su yana nan, ba ma amsa. Yanzu da za mu bige mu amsawa, to me zai faru da karatun? Kaga akwai rashin girmamawa. Saraka mu tsare, Allah ta'ala ya ba mu ikon tsarewa.
Wanda take cewa wai Malam, menene hukuncin masu yi ma kabari siminti ko tayis?
Kai tsaye hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hana. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito hadisi ingantacce yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yujassasa al-qabr. Annabi ya hana ayi tajsis. Tajsis shine sumunce kabari. Annabi ya hana ayi makabari siminti. Wa an yuqada alai, ya hana an je binne wani mutum a makabarta, ka gaji da tsayuwa sai ka ga an simince kabari, sai ka nemi wuri ka zauna, ko ba a simince ba sai ka ce bari in hau kan dan tudun in zauna. Annabi ya hana. Wa an yubna alai, kuma ya hana gini akan kabari, a zo da bulo a gini. Wa an yuktaba alai, kuma ya hana rubutawa, irin rubuta suna, sa signboard. Abu hudun nan duk annabi ya hana su a kabari. Ya hana mene? Ginewa, ya hana zama akai, ya hana simincewa, kuma ya hana yin rubutu a jiki. Wannan duka bid'a ne, babu kyau. Ya hana. Kuma Ali ibn Abi Talib a zamanin sa ya aika wani mutum ya ce ka je kabari, duk kabarin da kaga an gine shi yayi tudu, ka daidaita shi, bana son ga wannan tudun domin annabi ya hana. Sadaka yan masu albarka, ba kyau, ba addini ba ne. Hakan ba zai hana, wato ba zai sama mushi wata rahama ba yin hakan. Rahama tana da ratayuwa ne da aikin da ya aikata. Kai ko wurgar da gawa aka yi, in ba dan addini ya ce abin ne ba, a ce an wurgar, in dai mai aiki na ƙwarai ne sai ya je aljanna. Shi ko wannan a ce aikin shi na banza, sai abin ne a gyara ai komai, bai hana shi ya tsinci kanshi a cikin mai azaba. Allah ka tsare mu.
Tambaya ta ƙarshe take cewa wannan malam ta samu ruwan Zamzam ne za ta yi amfani da shi domin wata buƙata nata. To wai kafin ta sha ne za ta ambaci buƙatar nata ko bayan ta sha? Sai wacce ta kama da ita, addu'ar da ake yi wajen shan ruwa, ita ma bayan shan ruwa ne ake yi ko kafin shan ruwa? Sannan kuma akwai wanda suka kawo tsintsiyoyi guda tsintsiyoyi jiya har mutum biyu suna buƙatar addu'a. Sannan yau ma akwai wanda ta kawo butoci a yi kakanta addu'a.
Abu na farko, maganar ruwan Zamzam, hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'u zamzama lima shuriba lahu. Annabi ya ce ruwan Zamzam yana biyan buƙatar abin da aka sha domin sa. Ana sa rai idan ka sha don buɗin ƙwaƙwalwa, Allah na iya buɗe maka ƙwaƙwalwa. In ka sha don ciwon ciki, Allah na iya mai warkar da kai. In ka sha don samun sauƙin naƙuda, Allah na iya samar da sauƙi. In aka sha don ciwon hanta ko ƙoda ko sefa, Allah na iya warkarwa. Duk abin da aka sha don shi aka nufi hakan, Allah na iya warkarwa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba zai gagari Allah ba. Saboda annabi ya ce ma'u zamzama lima shuriba lahu. Saboda bismillah kawai zaki, kamar yadda ake bismillah shan sauran ruwa, bismillah shikenan ki sha. Manufarki a rai shine kin sha don kaza, Allah ta'ala na iya samun miki abin da kika sha domin sa. Mai tambaya ta biyu take cewa addu'ar da ake yi a yayin shan ruwa, kana cin dabino, in dabino ne a hannunka ko 'ya'yan itatuwa ɗanyu ko ruwa, sai kai addu'an zahaba adh-dhama'u wa bitallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Ba kafin ba ne, a kawai bismillah za ka yi ka ci ko ka sha, daga nan sai ka yi addu'an. Haka ake yi. Sannan wanda suka kawo abubuwa irin su butoci da tsintsiyoyi, bukatun da suke nema wurin Allah, Allah ya biya musu. Wayanda suke so a yi ma addu'a, Allah ya yafe musu, Allah ya yafe musu. Wayanda suka mutu musu, Allah ya musu gafara. Marasa lafiyar su, Allah ta'ala ya yaye musu abin da ke damun su. Sannan dukkan mai buƙata Allah ta'ala ya yaye, dukkan mai buƙata Allah ya biya, dukkan mai damuwa Allah ya yaye. Musibu da bala'o'i da muke fama da su, Allah ya yaye mana. Akwai wani dan uwanmu wanda tsautsayin kidnappers ya hada da shi, ɗan uwa ne da ake karatu da shi a nan majalisi, Malam Imrana, wanda a ɗan mani aka je ɗauke wani mutum da matarsa a gidansa, an kamo su an fito da su, shi kuma sai gashi ya gito a mashin, shi ma aka haɗa mai da shi. Kusan yanzu ana neman dab da sati guda suna can. A jiya ya kira ni, har na firgita da kiran ƙwarai, na ɗauka sai na ji shi yake magana da ni, kuma yana can a hannunsu. Suna nan suna ta sa kuɗi mai tsananin yawa kafin su sallame shi. ‘Yan uwa, muna buƙatar addu'an ku matuƙa akan wannan bawan Allah. Kuna azumi, don Allah ku sa shi a cikin addu'a. Dan uwanmu ne, muna kallon shi a idonmu, nan muke karatu da shi kullum da asuba, kullum da daddare. Dan uwa ne mai addini, dan uwa ne mai imani, dan uwa ne mutumin kirki, yana da mu'amala. Duk wanda ya san shi ya san shi. Allah muke roko da ya kuɓutar da shi, Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya kawo abin da sauƙi, Allah ya kawo abin da sauƙi. Su kuma Allah ya mana maganin su, mu kuma Allah ya kare mu.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.